Labaran duniya. A jiya ne muka sami labarin rasuwar babban hafsan sojin ƙasar daga shafin BBC Hausa, wanda su ma sun samu wannan labari ga ɗaya daga wajen hafsan sojin ƙasar, wato Janar Muhammad Yarima, inda ya bayyana musu cewa jirgin saman ya samu gagarumin haɗarin ne a jihar ta Kaduna kusa da tashar jirgin sama, inda aka sake tabbatar da cewa mutum takwas ne a cikin jirgin, kamar yadda sojin sama suka wallafa a shafin suna Twitter mai suna Nigerian Air Force. An haifi Janar Attahiru a garin Kaduna a shekara ta 1966. Janar Ibrahim Attahiru ya taɓa jagorantar yaƙar ƙungiyar Boko Haram, ɗaya ga cikin ƙungiyoyin ta'adda na duniya, a shekarar 2017, inda Janar Tukur Buratai yana janar na ƙasar ya sauke sa da kan wannan matsayi nasa. Kafin a bashi wannan mukami, shine shugaban rundunar ta 82 a rundunar sojin ƙasar. A ranar 26 ga watan Janairu ne 2021 Shugaba Muhammadu Buhari ya nasa a matsayin shugaban hafsin sojin ƙasar. Wannan hadari da ya afku na jirgin sama a jiya kenan ba shi bane hadari na farko ba da ya faru da su sojojin na sama. Wannan shine hatsari na uku a iya shekarar 2021.
Marigayi Janar Attahiru, abu uku ne babban laifinsa a gurin maciya amanar tsaron ƙasar ta Najeriya. Na farko shine gaskiyarsa da amana da tsoron Allah, yana kula da addininsa a matsayinsa na musulmi. Kamar yadda kowa ya riga ya gani, hotonsa yake ta yawo, ko wance hotonsa suke ta yawo a social media, wanda a jiya ma ya halarci sallar Juma'a a babban birnin na ƙasar, wato ko Abuja. Na biyu kuwa, yanayin yadda ya ce alwashin sai ya tona asirin 'yan ta'adda ko maciya amanar ƙasar, har ya fara fallasa wasu daga ciki ma, wasu suna tsammanin akwai alaƙar mutuwarsa da wannan abu. Na uku kuwa shine, kamar yadda kowa ya riga ya ji ko ya gani, labarin rasuwar babban ɗan ta'adda wato Shekau ya cika kafafen sada zumunta, wasu su gaskata labarin, wasu kuma su karyata shi. To idan Shekau ya rasu, shikenan fa ana tsammanin ta'addanci ya zo ƙarshe. In kuma bai rasu ba, to ana ƙoƙarin cimmar kashe shi ne. To gashi nan dai abu a buɗe, kowa ya isa ya wa kansa hisabi. Wannan su ne manya-manyan ginshiƙan abubuwan dai da babban laifi da ake zargin marigayi Janar Attahiru. Muna fatan Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, ya gyara mana ƙasarmu, ya kawo mana ci gaba. Ni mai gabatarwa, Alhaji Kore.